Dakarun sojojin Jamhuriyar Nijar sun kashe 'yan ta'adda har guda 100, kamar yadda shafin gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa a yanzu haka. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 4 ga watan 7 shekarar 2024 da muke ciki. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. To a yanzu haka dai daga shafin gidan jaridar BBC Hausa sun wallafa cewar sojojin Jamhuriyar Nijar sun ce sun kashe masu iƙirarin jihadi har guda 100 a wani martani da suka mayar kan harin da mayaƙan suka kai wa sojoji a makon da ya gabata, tare da kashe wasu dakarun sojojin, wanda rahotanni suka bayyana tun a makon da ya gabata. Hukumomin Jamhuriyar Nijar ɗin sun ce dakarun ƙasar sun ci gaba da ƙaddamar da atisayen ta sama da ƙasa, sai dai ba abu ne mai sauƙi a iya tantance ikirarin sojojin ba. Lamarin ya faru ne a yankin Tilaberi da ke kusa da iyakar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A baya-bayan nan dai mayaƙan masu alaƙa da Alƙa'ida da IS sun yi ta ƙaddamar da hare-hare a yankin tsawon shekaru 10 kenan, wanda a yanzu haka dai labarin da yake iske mu daga wannan gidan jaridar, kamar yadda kuka saurara, har guda 100 'yan ta'addan sojojin suka yi nasarar kashe su. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ya ci gaba da dafawa dakarun sojojin Jamhuriyar Nijar, ya kuma sa albarka a cikin dukkan fafutukarsu da kuma gwagwarmayarsu. To bayan da haka dai muna sake ɗauke da wani rahoto wanda shugabannin ƙungiyar AES wadda suka hada da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso za su haɗu a babban birnin Yamai da ke Jamhuriyar Nijar a ranar Lahadi da za ta zo, wacce ta yi 7 ga watan 6 ga watan 7 shekarar 2024, don tattaunawa akan ci gaban ƙasashen nasu da kuma batutuwa da ake saka rai za su tattauna kan kiran da ƙungiyar ECOWAS ta yi musu don haɗuwa a yaƙi 'yan ta'adda. To ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan daga Jamhuriyar Nijar ya yi mana wani ƙarin haske cikin wani bidiyo da za mu sanya muku a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tace mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Ga dai Malam Hassan, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shahi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Jeudi, Alhamis, ta yi daidai da 4 ga wata na 7 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna da bayanunuka guda biyu. Na farko shine muna sanar da al'ummar musulmi na faɗin Nijar gaba ɗaya, musamman ma waɗanda ke cikin garin Yamai, cewa jarumai na Afirka guda uku, Nijar, Mali, Burkina, za su haɗu gaba ɗaya a cikin birnin Yamai ranar Samdi. Wa'annan zarumai guda biyu za su zo su iske jaruminmu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a babban birnin Yamai. Za su kawo ziyara ranar Samdi kenan, banda gobe kenan, 6 ga wata wannan da muke ciki, Rassamdi insha Allah. Saboda haka muke kira da babban murya zuwa ga al'umma musulmi masoya wa'yanda suke cikin babban birnin Yamai, ku hito kwanku da kwarkwata domin ku nuna goyon baya ga ainihin wato ƙungiya ta AES, wa'annan shugabanni guda uku jaruma Afirka, wa'anda suka nuna buwaya, suka nuna jarumta, suka nuna kishin ƙasashe guda uku da ma Afirka gaba ɗaya. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shugaban Mali Assimi Goïta da kuma Ibrahim Traore na Burkina Faso. Muna musu addu'a da fata alkhairi. Allah ya tsare mana waɗannan jarumai. Allah ya ɗaga wannan ƙungiya tamu ta AES. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ya kare ƙasar Nijar daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Bayani na biyu shine alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. A 'yan uwa musulmi, in ba ku manta ba, ƙungiyar ECOWAS wadda ake ce ma CEDEAO ta yi kira ga ƙasashe na Afirka, musamman ma har da Niger, Mali, Burkina Faso, wai suna buƙatar a haɗa wasu jami'an tsaro waɗanda za su yaƙin ta'addanci. To alhamdulillah, dama mu mun san shugabanninmu ba za su raida da wannan shirme ba, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu matsayinmu musulmi, ba a cizon mumini so biyu a cikin rami ɗaya. Ayi na farko, ECOWAS ta yi kunhon baki, ta jajace ido, ta ce sai ta haɗa ƙungiya a zo a yaƙi ƙasar Nijar. Abin da ya hana kawai addu'a 'yan uwa musulmi dare da rana, Allah ya karya wannan ƙungiya ta ECOWAS. To yanzu sai mu komo mu haɗa wata ƙungiya tare da su da a taho a ci gaba da zama, wata rana sai a yaƙi wasu. To kaga ba za a cizon musulmi ba mumini so biyu a cikin rami ɗaya. Kuma wa'annan bayan Allah, shugaban ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Mali, shugaban ƙasar Burkina, duka musulmi ne. Saboda haka suka ce su babu su a cikin wannan tsari kwata-kwata. Da haka ECOWAS ta hidda tunanin akwai radda za su haɗa nasu ƙarhin soja su gama tare wai da ECOWAS da a yaƙi ta'addanci, domin ECOWAS ita ce a ta'addanci da kanta. Ana ganewa? Kuma ta nuna ta'addancin ɗin, saboda duk ƙa'idodi waɗanda ya kamata ECOWAS ta yi amfani da su, ta kauce su ganga don biyan buƙatoci wasu mutane, musamman ma turawan mulkin mallaka masu jajjayen kunnuwa. Sa'annan gobe kana zakkuwa ka kirawo ni ka ce mini in to mu haɗa gwiwa da kai mu tafi tare, kaga ba za a raida ba. Saboda haka shugabannin masu albarka sun ce ba su raida da wannan tafiya ba. Da haka al'ummar musulmi gaba ɗaya kusan da cewa shugabanninmu ba su goyi bayan ba da sojoji domin haɗa wai ƙungiya don yaƙin ta'addanci. Ƙungiyarmu ta AES, Niger, Mali, Burkina, mun isa da izinin Allah da ƙarfin Allah mu yaƙi dukkan wani ɗan ta'adda wanda yake so ya kawo ya tada mu da zamna tsaye a cikin wa'annan garuruka guda uku, birane guda uku, Niger, Burkina, Mali. Kuma ai kuna gani yanzu yadda ake fatattaka su dare da rana, kuna ganin bidiyo ka, ba sai mun ɗora ba, domin ba abin da muke da buƙata ne ba. Mu abin da muke so, duk wanda ya tadda ƙayar bai, ya nuna ta'addanci, ya nuna zalunci, kawai da can daji a kashe shi kenan a wuce wuri. Musulunci ya da a kashe shi. Mun daɗe da kawo muku wa'annan hadisai. A kashe shi a wuce wurin kawai shi kenan. Saboda ku ci gaba da fatattakar su, ku ci gaba da kashe su. Wannan shine tsari na addinin musulunci. Duk wanda ya juya baya daga jama'ar da ta haɗu wuri ɗaya, yana ƙoƙarin raba kanun musulmi da sarwansu, in kun kamo shi, Annabi sallallahu alaihi a kashe shi kenan kawai. Saboda kun ga soza na ta fatattaka su, ana ta kashe su, ana ta kashe su. To wa'annan jaruman sozawa namu, Niger, Mali, Burkina, sun isa yaƙi 'yan ta'adda, ba sai mun haɗa gwiwa da ECOWAS ba. To Allah shi mana jagora. Kar ku manta, ranar samdi banda gobe kenan, 6 ga watan gana bakwai, wa'annan shugabanni guda biyu za su zo a jamhuriyar Nijar, a babban birni Yamai, su haɗu da jarumin jarumai, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare sa, Allah ya kiyaye sa, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya ƙarfafa da ƙasar Nijar, Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da arziki mai albarka, da ruwa masu albarka, da cimaka mai albarka, da ainihin wato kwanciyar hankali da zaman lafiya. Bi rahmatihi ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan, Allah shi kai mu ranar Lahadi mai zuwa domin tarawa da kuma rakawa don sauraron batutuwa da za a tattauna a daga ƙungiyar AES ɗin wacce ta haɗa Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, kamar yadda kuka saurara daga bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan, wanda ya tabbatar muku da cewar a ranar Lahadi mai zuwan nan za a gudanar da wannan taro a babban birnin Yamai da ke Jamhuriyar Nijar. To Allah ya sa a tattauna batutuwa masu amfani wanda za su amfanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. To ala ayyi halin dai, tun a fari a cikin rahotannin da muke ɗauke da su kun ji yadda gidan jaridar BBC ya wallafa cewar guda sojoji sun kashe har mutane guda 100 'yan ta'adda wanda suke ikirarin jihadi, kamar yadda rahotannin suka bayyana muku a jihar Tillabéri da ke Jamhuriyar Nijar. Wannan abu dai ya faru kusa da yankin Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan lamari ɗaya afku. To muna roƙo Allah ya ƙara dafawa sojojin Jamhuriyar Nijar wajen yin aiki tukuru don kawo ƙarshen ta'addanci a Jamhuriyar Nijar ɗin da ma yankin Sahel ɗin baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen jawabai da kuma rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, mu nema fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar, ya kuma zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo ƙarshen dukkan rashin tsaro da kuma yaƙi da fatara da talauci da wayannan shugabannin ƙungiyar AES ɗin ke yi. Allah ya kawo ƙarshen wayannan lamura, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmai, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.